أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah da Allah ta'ala ya gwada mana wannan rana wadda yake ake tuna waƙa Abacha wadda ta shekara 25. Wannan za a ga abin kamar wasa. Gaskiya ban da wani shiri yake kwatsam yanzu na haɗo mana tare da ce zai magana. To dai gaskiya ita waƙa Abacha ta mu ta ɗan ɗau nata lokaci ita ma, kuma abubuwa da dama sun faru cikin ta. Misali kamar abin da jiya na ce za a ga wasu an kama su sau biyu, wasu har sau uku. Ya danganta daga ita ya waƙa ta kasance da mutum. To amma dai gaskiya ni ɗan tsokacin da zan yi a dangane da abin da ya shahi ita jajircewa 'yan uwa a waƙiya ɗin da kuma dunƙule 'yan uwa suka fuskanci wannan waƙiya ɗin. To wannan gaskiya shi na cikin abin da har yanzu ni ina kallon waƙiya Abacha a matsayin waƙiya wadda ya kamata ta zama mana abin kallo, darasi dangane da abin da ya shahi abin da muke fuskanta ita a harka ɗin. Wanda yake za ka ga radda 'yan uwa aka samu labarin cewa an kama su malam, to daga wannan lokacin ba a yi ƙasa a gwiwa ba. Za ka ga duk abin da ya kamata 'yan uwa kowa a gari nai, to ya ɗau matakin da shi a gani shi ya kamata shi nuna don a fahimci cewa lalle an taɓa jagora. To kuma za ka ga abin da aka kenan kahin a kira 'yan uwa a ce akwai walima a Kaduna, to za ka ga ba garin da 'yan uwa ba su motsa ba suka yi wani abu nuna cewa an kama su malam. Ban mancewa, ina ganin kila in ban manta ba, waƙar Abacha ne lokacin da aka kama malam aka zo masallacin Bello, ana ƙara sallar la'asar su malam aka karɓe microphone, aka yi ma 'yan uwa suka yi jawabi akan an kama malam da sauransu da sauransu. A daidai wannan lokacin dama dai an lokacin kowane ɓangare ana kallon shi ne za a yi jahiliya a wannan garin ta nuna cewa, a nuna musu cewa lalle fa kamun da an kawo malam ba wani abu ne mai sauƙi ba. To wannan lokacin za ka ga lalle suna da cikin matakan da an ka ɗauka. To kuma sai ga magana an kira walima, wadda wannan kiran da an kai walima, an ce akwai walima Zaria. Na san ma cikin wanda Allah ya taimake muka samu zuwa, muna zuwa Zaria sai aka ce mana ai walima a Kaduna za a yi. Duk dai wani muna kallon walima ne, muka kama dai hanya muka tafi. To ashe ko muzahara ce aka aza. Wannan muzaharar gaskiya 'yan uwa an yi bajinta, kuma su kuma jahiliya sun fito da iya ƙarfinsu a daidai wannan lokaci. Kuma alhamdulillah dai a wannan lokacin na san bayan muzahara ta shigo kasuwa Abubakar Gumi, gadda shigo ta aka yi abin da aka yi, wanda dai gaskiya dai ita shahada da lokaci sai in lokaci ya yi. Amma a wannan lokacin ban mancewa muna kusan mu kusan biyar, ban mancewa kusan dai da ni da Godiya da Murtala da dai wasu sauran Harisawa lokacin su Kabara na ne da wasu sauran ƙwarai muna cikin wanda an ka sa mun ka yi blocking ɗin hanya, muzahara ta shiga cikin kasuwar Abubakar Gumi. To mu ashe ban ma sani ba, bayan mu akwai tanka tahe tare da su mobile duk sun sauko haka. To cikin ikon Allah dai har 'yan uwa suka gama shigewa muka shiga, ba su ida kawo nan ba, kuma Allah bai kaddari cewa za mu samu namu rayuwa a wannan wurin. To bayan mun to an riga an tarwatse, ban mancewa mun shigo wani wuri inda adda hakukuwa a lokacin tare da Shahid Malam Kasim da Malam Abubakar Nuhu Mahara da Malam Abubakar Abdullahi da Shahid Garkar Jibo da ma Shahid Abubakar Tabaku, lokacin duk muna tare da Buhari Dole da ni duk muna tare lokacin. Ban mance a lokacin Alhaji Bature shi ma muna tare da shi. Lokacin ma har ya ɗauki riga ce an ka ba Buhari Dole, shi na saye da kambal da sauransu. Ta ga da aka to shi kenan da mallawa. To hakan ga dai aka sa riguna, muna sa an sun ka ɗan rage riguna hakan ga. To wurin dai za ita a Kaduna za ka ga ko ina jami'an tsaro na. Kuma a daidai wannan lokacin sun tadda jirage suna yawo a daidai wannan lokaci. To na san dai haka dai muka samu dai mu shiga nan mu hita nan dai har muka samu muka samu kawo tasha muka shiga mota. To da nan tasha ɗin zuwa Zaria, to shi fa wannan wurin nan wani wuri na wanda wato sai kawai wani tarak na sai wanda Allah ta'ala taimaka ya ƙetare wurin, saboda sunan na suka tare 'yan uwa suka hahalbe a bisa wannan hanya. Insha Allah muna kallon mun haɗu da roadblock ya kai tara zuwa 10. Har sai da muka kai muna ganin yanzu mun shigo Zaria gadda a masallacin Idi na wannan hanya ta eh, muna ganin kamar mun kai ƙarshe, tuna muna kawo wannan sai ga roadblock. To cikin ikon Allah dai na san akwai inda sun ka ɗan diddiba da yake da ba mu shiga motar ba mu zamna wuri guda ba.
Sai zan wasu mu suna baya, wasu na tsakiya, haka dai muka shigo mota ɗin. To cikin ikon Allah dai muka samu muka ƙetare, sai muka shigo Babban Dodo, muka isa Zaria. Muna isa Zaria ce dama ai nan gidan Alhaji an ce ai wagga walima dama da aka magana an riga an yi kuma shi kenan. To ta wannan ɓangare dai muka aka dawo gida. Ko jaraba da ma wata muka samu a nan da muka taho Kwangila, biɗan mota sai ta gagara, saboda sun riga sun yi maganganu wurin mutane suna jin tsoron shiga. Mun har sai da muka shiga wata mota ta mai kayan sakai, muna ciki muna jira a tashi, ya ce wallahi bai ɗaukan mu. To cikin ikon Allah dai Allah sa muka samu wata kwantena wadda aka ɗauko irin gam ɗin gada aka fame ka lokacin aka gama. To cikin ta muka shigo. Muna tahe su ma ga gyaran direbobin muka jin irin mutanen da an ka kashe ga hanya ɗin lokacin a hituwa ɗin da. To ko da ji su bahan ta a daidai wannan sahin mun iso Sakkwato. To wanga janibin kenan. Haka ma ta biyu da an ka tattaɓa ita ma wadda an ka kira wanda lokacin ban manta shi ma tare da su Shahid muka tahi nan muka kwana Kwangila cikin mota. Sai gashi tun da subahan kwamishina ya yi sanarwa ba a yarda da ku duk wani taro ba. Ban manta san haka kawai da shi ne ci shikenan. Mu dai ƙoƙari a dai shiga Abu a Kaduna ɗin. In sai an shiga duk abin da zai faruwa shi faru. To kuma cikin ikon Allah ko muka samu aka shiga ita ma Kaduna ɗin. Ita ma dai aka yi mazahara, wannan mazahara ita ma sun yi halibi sosai. To kuma a daidai wani lokacin akwai 'yan caji caji. To kuma 'yan caji caji su ma sun taka rawa a daidai wannan ita mazahara ita kanta. To waɗannan dai abubuwan za ka ga kamar nake cewa a daidai wannan lokacin, duk lokacin da an kai kira za ka ga 'yan uwa sun tafi da hamasa da kuma kuzari da kumaji. Tare da wannan lokacin za ka ga haka aka haɗa a dai ga ko ƙaƙari za a iya mutum ya riga saukar da wannan nauyin. To gaskiya ta wannan janibi alhamdulillahi abubuwa sun da magana ta ƙarshe da zan yi shine sacrifice wanda 'yan uwa sun kai a lokacin Abacha. Magana ta ɗauka ta ƙarshe shine a daidai lokacin da ana batun yin sallah ƙarama, sallah ƙarama ko babba, akwai 'yan uwan da an ka ba su wa beli a wannan lokacin. Bayan an ba su beli sai an ka sa mana date, sai an ka sa date ɗin yayyo kusa ga shiga gidan ana koma a idi, sai kuma an ka haɗe mai yawan 'yan uwa an yi adjournment ɗinsu a wannan ranar. Don haka sai an ka zauna, sai an ka fahimci cewa suna akwai alamar za su yanke belin 'yan uwa ga baki ɗaya. Don haka sai an ka to an ka tara 'yan uwa, an ka ce don haka yanzu kawai ba kowa zai koma kotu, don haka wasu su sacrifice su zo in an yanke belin su koma a madadin wannan, amma dai ba za a yarda a tura 'yan uwa ga baki ɗaya ba. Kuma cikin ikon Allah na san wannan lokacin ina cikin waɗanda an ka ɗiba muka tafi nan kotun Yusha'u ta kasuwa, kuma aka zo aka ɗibi 'yan uwa da za mu kai misali ina in nace mu 30 na waɗanda ya kamata su koma, sai an ka ɗibi mutum 10, su sauran an ka bar su. To kuma cikin ikon Allah 'yan uwan da suka zo suka sacrifice, kuma aka zo cikin ikon Allah sai zam ba a yanke belin ba, kuma an hukuma.